Mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku.
Su muhimman batutuwa. Hakanan kuwa mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suke da gogewa akan al'amura na yau da kullum, masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Hakanan kuwa shirin siyasa yakan ba wa kowace jam'iyya dama da kowane ɓangare dama domin zuwa ya tattauna abin da ya shafi wato al'amuran da suke ta faruwa. Hakanan kuwa wannan shiri na siyasa ba a ware shi don wata jam'iyya ko kuma don wani mutum na ƙashin kai ba. Shiri ne wanda ke ba kowa daman faɗin albarkacin bakinsa dangane da abubuwan da suke faruwa a ƙasa, wala Allah jawo hankalin gwamnati ko kuma yi mata hannunka mai sanda ko kuma gaya mata abubuwan da ta gaza. Ba ma goyon bayan kowace jam'iyya, tare da fatan za ku yi mana wato kwatance da kuma kallo na adalci. Tare da fatan za ku gyara zama, inda a yau shirin yau dai mun san cewar 1 ga watan Janairu ne, sabuwar shekarar 2024. A irin wannan rana ta yau akan samu dama a kawo wasu ababe dangane da al'amura na yau da kullum, wanda a irin wannan rana kuma akan wato gabatar da kyaututtuka ga 'yan uwa da abokanan arziki, inda ake wa juna barka da shiga sabuwar shekara, musamman idan ka leƙa wasu sassan duniya a wasu ƙasashe, inda muke ganin wasu sukan ɗauki waɗannan ababe da muhimmanci. Ko a nan gida Najeriya a iya cewa saboda dai kawai wasu bambance-bambance da ya raba, shi yasa hakan bai saba tasiri a wasu sassa na yankunan ƙasar nan ba. Haka na a irin wannan rana akan haifi wasu jajirtattu waɗanda ya zamo shine ranar zagayowar ranar haihuwarsu, wanda suke cika da farin ciki, wala Allah ko 'yan ƙasa ko kuma wasu ɗaiɗaikun mutane, domin ganin cewa sun taya murna ga waɗannan mutane, wanda wasu fitattu 'yan kasuwa ne, wasu kuma 'yan siyasa, wasu kuma dai jajirtattu ne 'yan gwagwarmaya. A irin wannan rana ta yau ne dai aka haifi ɗan gwagwarmayan nan kuma jajirtacce kuma shugaba na gari abin koyi, wanda yake uba ga matasa, kuma ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin cewar an tabbatarwa arewacin ƙasar nan wato adalci da kuma ƙwato mata wasu haƙƙoƙinta da wasu suka gagara kawo mata.
Hakanan kuwa mun san cewar jajirtattu ne wanda suka jajirce kuma suka haifar da 'ya'ya waɗanda suke ganin cewar za su shiga ko'ina lungu da saƙo domin ganin cewar sun taka sawun da suka taka, domin ganin cewar su ma sun kafu akan ita wannan gwagwarmaya. Ba kowa bane illa Nastura Ashiru Sharif, wanda yake shine bakonmu na yau. Muna amfani da wannan dama domin taya shi murna na ƙarin shekara a cikin shekarunsa tare da fatan Allah ya albarka. Masu kallo, kafin mu je ga shirin gadan-gadan, bari mu je mu ɗan numfasa, albashi idan muka dawo kuma shirin sai ɗaura nukan, sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da na mana shimfiɗa dangane da wasu muhimman batutuwa da za mu tattauna wanda yake maraba da shekarar 2024 da wasu muhimman batutuwa. Wanda a satin da ya gabata an samu wasu ababe da suka tattada yamutsi a ƙasa wanda ba maganar na ake a yanzu ba. Amma koma dai menene, akwai wasu a ɓangaren da suke ci gaba da daddafa da kuma wato kwantar da hankulan al'umma na ganin cewar a bari hukumomi su yi aikin su. A shekarar da ta gabata an samu taɓarɓarewar harkar tsaro da wasu batutuwa da ake ta gani, wanda kuma an samu ababe na fallase-fallase da tona asirin juna wanda ake ganin cewar musamman a shekaru 8 da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi, wanda ana ganin cewar ta bar baya da ƙura, wanda ana ganin cewar ƙuran ma in ka shiga tana iya rutsawa da iya kai a wannan lokaci. Wanda dai akwai zarge-zarge da suka biyo bayan babban shi wato a dakataccen wato gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele, tare da wasu ababe da tsohon dan majalisar tarayya daga Jigawa Honorable Gudaji Kazaure ya ringa fallasa waɗannan ababe, aka ringa yi masa kallon ma ba a ɗauki maganganun da muhimmanci ba. A dai wannan dandali na tattauna waɗannan batutuwan siyasa a wannan gidan talabijin ɗin, mun tattauna da bakonmu Nastura Ashiru Sharif ba ɗaya ba biyu ba, wanda aka ta jawo hankali, aka kuma ya yi maganganu masu kwantar da hankali, ya yi maganganu masu nusarwa, ya yi maganganu wanda suka zama hannunka mai sanda ga hukumomin ƙasar nan wanda aka yi biris da su. Amma dai koma dai menene, yanzu gaskiya ta fara halinta, domin kuwa mun ga hukumar wato cin hanci da rashawa ta magayyaci wato tsohuwar minista ta ma'aikatar jinƙai, duk da ma ta ta waɗannan zarge-zarge da ake mata na naira wato yi mata haɗiyan kafinal naira biliyan 37. Amma ko menene, tunda muna tare da bakonmu za mu yoya mu kalli wasu batutuwa. Yalla barka da shigowa. To alhamdulillahi, a bari mu dan waiwaye wadda masu iya magana suke ce masa adon tafiya. Bari mu dan leƙa wato a shekarar da muka baro ta a jiya, wato a shekarar 2023, wanda ta zamo shekaran ƙalubale, shekara na rashin tsaro, na rugujewar tattalin arziki, shekara ce wanda 'yan Najeriya zai yi wahalar mancewa a zukatansu, domin a wannan shekarar ne aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, 'yan majalisar tarayya da na gwamnoni da kuma na jihohi, da kuma wasu ababe da suka wato tunkaro su, da kuma ababe da muke ganin cewa za mu shirya mu ita wannan rana sabuwa da take wato sabuwar rana, rana 1 ga watan Janairu shekarar 2023. Yalla bai, da aka ce shekarar 2023 ta wuce, idan aka za a iya maka tambaya, me yake faɗuwa cikin ranka?
To kamar yadda ka faɗa cewar shekara game da abubuwa daban-daban na ƙalubale. Da farko mun shiga zaɓen ƙasa da aka yi, wanda ba mu taɓa samun zaɓe da ya zo da irin waɗannan al'amura nasa ba. Da farko jam'iyya mai mulkin ƙasa ta zo da tsare-tsare da ya nemi ma ya ruguza dimokuraɗiyyar gaba ɗayanta, sakamakon rashin shirya wasu da tunanin sai sun kawo wanda ransu yake so ya zama shugaban ƙasa. Suka yi abin da ba a taɓa ba a ƙasar nan, a ɗauki wato babban bankin ƙasa a sashi a cikin siyasa. Amma a wannan lokacin haka aka ɗauki bankin ƙasar nan, wato Central Bank na Najeriya, aka sa shi cikin harkar siyasa tsindim, wanda wannan ba ƙaramar musiba ba ce a ƙasa. Na sha faɗa muku cewar saboda mahimmancinsa, banki ne wanda yake kula da wato dokoki na tasarifin kuɗi, kasuwanci, tattalin arzikin ƙasa, darajar kuɗin ƙasa da sauransu. Ba banki ba ne na 'yan kasuwa da za ka je ka sa account, ka buɗe account, ka ajiye kuɗi a ciki, ba shi ba ne. Suka ɗauko suka sa a ciki, wanda suka jefa mutane cikin mummunan hali, wanda mutanen ƙasar nan sun sha muguwar wahala a wannan lokaci.
Kuma aka janyo mutane da dama asara, wasu ka karye arzikinsu shikenan tun daga wani lokaci ya karye, sakamakon mutum yana neman kuɗin da zai mu'amala ya rasa yadda zai zo ya ɗauki abinsa ko kayan nomansa ya karyar da shi akan farashi don ya samu abin da zai riƙe ya yi cefane a rayuwarsa da wani abu. To a hakan Allah kuma ya nuna musu shi yake da mulki, shi yake da iko. Wanda suka yi abin a kan shi suna ji suna gani, haka Allah ya tirsasa su ba yadda suka yi sai da suka miƙa masa mulkin. To wannan yana daga cikin abin da ba za a manta da shi a cikin wannan shekara ba. Sannan an yi wata irin siyasa a ƙasar wacce ta ɗauki fuskar addini. Nan ana magana zancen tikit na Muslim Muslim, nan ana magana zancen a'a Christianity, an yi wa Kirista ba daidai ba. Aka yi abu na addini, aka yi kuma zaɓe bisa ƙabilanci, kamar yadda su kudu maso gabashin Najeriya suka yi zaɓen su, wato ƙasar Ibo, wato gaba ɗaya zaɓen su ƙabilanci suka yi. Babu wani ɗan takara da ya samu sama da kaso 5 na ƙuri'ar da suka kaɗa a wannan yanki nasu, wanda suka nuna ƙabilanci ƙarara. Haka kuma aka zo aka yi shi a cikin arewa ma, nan aka bi addini, aka wasu abubuwa. Saboda haka ita wannan shekara, magana ta gaskiya, ta zo mana da wato tarniki da dama. Sannan muka zo muka gaji wani abu ranar da aka rantsar da sabuwar gwamnati, shi shugaban ƙasa mai jiran gado, mai barin gado, ya yi tsari yadda ya sa kasafin kuɗi, wannan tallafi da ake sawa ya yanke shi daga wata na ɗaya bayan saukarsa, inda ita kuma wannan gwamnati ɗora daga wannan gurin. Aka samu wani irin hali na wahala, mutane suka cikin rashin tabbaci, wahala da tsanani na rayuwa ya yi tsanani. Sannan aka samu hauhawar farashin kaya, kayayyaki suka canja kuɗaɗensu. Ana tsakiyar haka, wata guda da wannan abin, aka kuma sake ƙara kuɗin man fetur, wanda ya jefa mutane cikin hali. Aka kawo kuma wato hanyoyi da gwamnati ke kallon za ta sassauta mutane, wanda hanyoyin ba ingantattun hanyoyi ba, ba hanyoyi ba ne wanda za su kawo sauƙin da ake zato ba. Duk wannan magana ka zo ka ce za ka ba mutum naira 25,000 a cikin mutum miliyan 250, ka zaɓi mutum miliyan 10 ko 12, ba zai sauƙaƙa komai ba a cikin ƙasa. Ko ba gwamnoni biliyan 5 da aka yi aka ce sai abinci su raba, za ka ga gaba ɗaya jihar da take da mutum miliyan 7 sun sai buhun shinkafa 80,000. To 80,000 me zai a tsakanin miliyan 8? Kaga duk wannan ba a kawo tsare-tsare ba. To mun dai ta kiraye kira a lokacin ga gwamnatocin ƙasar da su mai da hankali su ƙirƙiro tsare-tsare wanda zai zama na dindindin da zai sauƙaƙa mutane rayuwa. Muka ba su misali da magana gyaran matatun man fetur ƙasar nan domin a dinga sai da man fetur akan farashin da ya kamata 'yan ƙasa su samu hutu. Sannan a kawo ai tsare-tsare a gwamnatance da zai hana ba wa 'yan kasuwa damar kurin mutum ya bushi iska ya ƙara wa kaya farashi babu gaira babu dalili. Sannan muka ba gwamnatocin ƙasar shawarwari ne yadda za su yi su ɗaga darajar naira mu, yadda zai zamanto kayayyakin da ake shigo da su daga waje domin sarrafawa a masana'antu da sauransu za kuɗin su ya ragu, yadda kamfanukan dole su rage kuɗaɗensu. To duka mun yi wannan abubuwan. Sannan na biyun su, in ka ajiye wannan, za ka ɗauko maganar tsaro, wanda an sami sauƙi a yanda da harkar tsaron take, a faɗawa gari a kashe mutum ɗaruruwa, wannan ya ragu sosai. Sannan tara mutane akan tituna, kamar yanzu misali ka ce titin Abuja zuwa Kaduna, da da za ka ga ba yadda za a yi a kwana 3 ba a tara mutane ba. Yanzu sai ka ji an ce wata 4 ma ko wata 5 baka ji an ce an tara wani mutum akan titin Kaduna zuwa Abuja ko Kano zuwa Abuja ba, sai wasu dai guraren akan samu haka. To an samu kuma wani ibtila'i wanda su sojojin ƙasar nan na sojojin ƙasa suka tashi jirgi mara matuƙa ya je jefa bam a jihar Kaduna, inda ya kashe mutanen da ba su gani ba, ba kuma masu laifi ba. Wannan ya ɗau hankalin mutane sosai a cikin wannan shekara, kuma an yi ta kiraye-kiraye ga gwamnati ta tsaya ta wani abu a kai, kuma ta fito ta yi ba da haƙuri akan abin, ta nuna cewa za ta ɗauki matakai domin tabbatar da wannan abin bai faru a gaba ba. Sai na biyun su, na ƙarshen su na dai tsaro, shine abin da ya faru a jihar Filato, wanda shi kuma ba za ka danganta shi da irin wannan abin da yake faruwa a wato ɓangaren arewacin Najeriya na wato bandit ba. Wannan wata rigima ce ta ƙabilanci da addinanci da dama an gina ta a jihar.
Gwamnatin da ta gabata ita ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da zaman lafiya a garin. Shi wato tsohon gwamna da ya bar gado, wato Solomon Lalong, ya yi iya ƙoƙari wajen kashe duk wannan fitintunun a tsakanin ƙabilu da zancen wani magana wai mazauna da baƙi da sauransu. Ya yi iya ƙoƙari. In ka kula, a lokacinsa an samu zaman lafiya mai inganci wanda tun daga 99 har zuwa 2023 ba a taɓa samun kwanciyar hankali, zaman lafiya a jihar Filato ba kamar na wannan shekara 8 ɗinsa. To ita wannan wanda suka karɓi wannan gwamnati, in baka manta ba, tun a yaƙin neman zaɓen su abin da suke amfani da shi shine tuna mutane wa'annan rigingimun na baya, cewar wai akwai maganar ɗan gari, akwai maganar bako, za a dawo da 'yan gari ga jihohinsu da waye da waye. To tun daga nan duk mai hankali ya san cewar sai an waye gari an tsinci kai a cikin wannan fitina. Sannan ka kalli kalaman shi gwamnan da aka zaɓa bayan zaɓensa, irin kalaman da yake yi, ka san kalamai ne na tunzura 'yan ƙasa da fama musu wani miki na fitina da aka yi a baya. To wannan shi kaga a ce da shi ba rigima ba ce ta wannan bandit da aka saba da ita a arewacin Najeriya ko ta Boko Haram ko na wannan rigima ce ta siyasa da ƙabilanci da addini ta zo ta faru, aka yi abin da aka yi, aka kashe mutane da dama a ciki, wanda muna fata Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. Allah ya sa su shugabanninmu da 'yan siyasan mu su gane cewar wannan tsarin da suke ɗauka na su amfani da tashin hankali ko a dinga amfani da sentiment na wato addini ko ƙabilanci a dinga haɗa 'yan ƙasa tashin hankali su ta kashe-kashe a tsakaninsu, su gane cewar wannan ba abu ne mai kyau ba, su daina wa'annan abubuwa. To wannan kenan. Sai kuma a ƙarshe mu zo ga ɓangaren tattalin arziki, inda ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tun tana yin kara har ta fito ta faɗo ƙarara ta ce ta gaji rugujajjiyar ƙasa da rugujajjen tattalin arziki, an sa su a cikin rigima, an bar su ba su san ta ina za su fara ba. Na farko, an ciwo basussuka a ƙasar da sun jefa ƙasar cikin rikici, darajar kuɗin ya rushe, kuma wasu ƙasashen ma ba za su iya da su sake ba da bashin ba saboda ganin ƙasar ba ta da hanyoyin da za ta samu kuɗin da za ta biya basussukan da yake kanta. Sannan na biyun su, shi kansa man fetur ɗin da ake saiwa ke samun kuɗin, an sai da shi na wasu shekaru. So da haka yanzu duk man da ake ɗauka kamar bashi ake zuwa ana biya da shi da sauransu. Haka an daɗe hanyoyin ma da za su samu kuɗi na shiga babu su. So wannan abubuwan sun ɗau hankali sosai. Sannan sai wannan kwamiti da shi shugaban ƙasa ya kafa domin binciken ɓarnar da aka yi a babban bankin Najeriya, wanda na sha faɗa muku a nan gurin a maganganu cewar duk da Allah ya kawo wata gwamnati, ko daga ina ta fito gwamnatin, ko da gwamnatin da take ci ta gaji kanta, ba za ta zuba ido ta ɗauke kai daga kan barnar da aka yi a babban bankin ƙasar nan ba. Duk wannan abin da kake ji ana faɗa da kaji yanzu rahoton da fitowa, to har yanzu ba a zo kan munanan barnar da aka yi wa ƙasar nan ba.
Subhanallah.
Duk wannan abin da kaji ana farfaɗe irin abu ne na sama-sama. Ka fahimci me nake nufi?
Na fahimta.
Abu ne na sama-sama ake faɗe, amma idan an zo wajen da za a fito da barnar, zahirin barnar da aka yi, zahirin barnar da aka yi, ba mutumin ƙasar nan da zai yafe wa shugaban da ya gabata da shi da gwamnatin tasa gaba ɗaya. Mutane ba za su yafe musu abin da suka yi wa ƙasar nan ba. Sun zalunci ƙasar, sun cuci ƙasar, sun yaudari 'yan ƙasar, kuma ba da gaske dama suka zo su taimaki ƙasar ba. Zuwa suka yi kurin su tara abin duniya, su ci zarafin wanda suka ci zarafi, su tara kuɗi, su je su koma gida suna tunanin za su yi amfani da kuɗi su yi controlling siyasar ƙasar da shugabanci a ƙasar. Shine kurin abin da ya kawo su. To yanzu kaga rahotanni sun fara fitowa. Nan na sha muku magana a kai, na ce abin mamaki, lokacin da ake corona ɗin nan, irin kuɗaɗen da CBN gwamna ya kashe da sunan intervention. Bankin CBN ba banki ba ne na kasuwanci, ba banki ba ne na bada rance da sauransu. Banki ne na kulawa da dokokin ƙasa, financial policy na ƙasa, da tsari da tabbatar da darajar kuɗin ƙasar, da tabbatar da irin kuɗin da zai dinga kewayawa a cikin ƙasa domin kada a samu hauhawar farashin kaya da tsadar rayuwa. Amma mutumin nan sai zo mai da bankin ya koma kamar commercial bank, ya dinga ɗaukar bashi Gwamnati sai yau ya creating wannan intervention program, ya ɗibi kuɗi a raba wasu 'yan tsirarin mutane. Kuma yanzu aka ɗauko kurin kuɗin da aka kashe a CBN akan harkar noman shinkafa da bashi da aka ce an ba mutane su harkar noman shinkafa, wallahi ba wanda zai yafe wa shugaban ƙasa da shi CBN gwamna da kuma wasu gwamnoni da suka yi fice wajen da su aka dinga haɗa baki aka dinga saɓata juyatta da kuɗaɗen CBN ɗin nan. In ba ku manta ba, saboda rainin wayo da rainin hankali fa, akwai ran da CBN gwamna ne tashi zo sai aka yi wani katako akan hanyar airport ɗin nan, aka ɗaɗɗora buhun shinkafa ɗaya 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 a sama aka rufe katako, Aka ce wai an yi dalar shinkafa.
Dalar shinkafa.
To in ka ga yadda aka dinga, akwai lokutan da ake zuwa fa sai a baka kuɗi kamar biliyan 500 da aka ware aka ce za a ba da shinkafa, sai ka je ka samu gona, sai a je sai a ɗauko tirela irin tanka ta mai, sai a ciko su da ruwa, sai a zo sai a jera tanka kamar guda 10 a gefen gona, sai a saki ruwan, ruwa ya shiga cikin gona yana gudu, sai a zo sai a ɗauki ruwan yana gudu a cikin gona, sai a zo a ce an yi flood gaba ɗaya, kuɗin da aka shinkafa da aka noma gaba ɗaya ruwa ya share ta. Wallahi haka suka dinga yi a ƙasar nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma da saninsa aka dinga duk wani abin shi gwamnan bankin nan. To a lokacin duk abin da aka faɗa, Buhari ya ƙi yadda, ya ci gaba da mu'amala da mutumin nan saboda mutumin yana yi masa abin da yake so. Na sha gaya maka, in baka manta ba, ran da aka fara yin wato media chat, tattauna da 'yan jarida da Buhari da ya zama shugaban ƙasa, sai da ya fito yi magana kan barnar da aka yi amfani da Emefiele aka yi a ƙarƙashin waccan gwamnati ta shugaba Jonathan. Ya ce ya guntuwar takarda rubuta 40 biliyan, ya san cire 40 biliyan, ko ba ka yi faɗa ba?
Haka ya faɗa a cikin maganarsa.
To amma ka zo ka tabbatar da wannan maɓarnacin, ka ci gaba da shi, ka zo watanninka na farko na gwamnati, masana tattalin arziki suka ce da kai wannan tsarin da wannan mutumin ya zo da shi, duk duniya babu wanda ya taɓa zuwa da tsari irin wannan, kuma ya ce ƙasar yana zaton darajar naira ta darajar kuɗin ta ya tsaya. Ka zo ka ce canjin dala a ƙasa, mu da muke operating like mono dollar, dollar mono economy, Najeriya kusan aka muke so da duk abin da muke muna ƙazana shi da dala ne da sauransu. Ka zo ka ce wai dala tana da farashi har guda uku, da farashi na gwamnati za ta dinga ba wasu mutane 'yan kasuwa za su yi ka, da wani farashi dai a na gwamnati, da kuma farashi na parallel market. Tun a lokacin daga ma'aikatar kuɗi ta ƙasa da ma'aikatar kula da sha'anin bankuna wato NDIC, duk sun rubuta rahotanni akan wannan abubuwan, banda mutane masana tattalin arziki da suka tashi suka je ga shugaban ƙasa ido ido, suka ga masa wannan abun zai karya darajar naira ƙasar nan. Lokacin da Buhari zo karɓi shugabancin ƙasar nan, dala nan naira 160 take. Ta lokacin zaɓe, saboda dalar ta yawa ma a kasuwa, naira ta yi karanci, dalar ta da 160, amma tana ranging between 160 zuwa 180, amma bai bar ƙasar nan ba sai dalar ta kai 800 da wani abu da sauransu. Ya ƙi yadda. Masana suka gaya masa wannan abin da aka yi an yi shi ne kurin don a azurta wasu tsirarin mutane. Ya dinga amfani da wannan dala sai da duk wani mutum da yake kusa da shugaban ƙasa sai da isiye shi.
Subhanallah.
Including 'yan uwansa da iyalansa da ma'aikatan shi, duk ya siye su. Shi sa wannan binciken aka fara shi, za ka yi mamakin sunaye da mutanen da za ka gani tsindin a cikin wannan rigimar ta Emefiele. So da haka to wannan kaga mun gamu da wannan musiba a ƙarƙashin tattalin arziki a wannan lokaci. To sannan kamar yanzu na gaya maka ana corona ɗin nan, ita wannan minista ta ma'aikatar jin ƙai ta fito take gaya mutane, kuma shugaban ƙasa ya ɗauka kaki yana gaya mutane da kansa, wai ana ciyar da yara 'yan makaranta a gidajensu lokacin da an rufe komai.
ma'aikatar jin
Yan tsakani da Allah, headmaster na primary school ba lallai ne iya gaya maka gidajen malaman makarantarsa ba ma.
Barantana ma kai ga
ballantana ɗalibansa. Sannan ni da kai dukkaninmu muna zaune a cikin garuruwanmu. Ni da lokacin da corona ta zauna, na koma garinmu Kano na zauna, ban taba ganin ko da sau ɗaya an zo area da nake ana raba mutane ko da biredi ba, ban taba gani ba, kuma a ƙwaryar birni nake. Sannan duk mutanen da nake tambaya, ba wanda ya taba tabbatar min cewa shi ya ga an zo ana raban abinci a gidan a unguwarsu. Amma aka ce a lokaci guda cikin wata ɗaya ko kwana bayan aka ce an kashe naira biliyan 500, kuma shugaban ƙasa fito na faɗa da bakinsa.
Subhanallah.
Suna ci da mutane a gidajensu, ana a ina aka ci da mutane? To duk abubuwan da suka zo suka yi kenan. Shi sa tattalin arzikin ya rushe, sun bar ƙasa cikin rigima, sun gada wanda suka gaji ƙasar fitina da tashin hankali. Shine kurin abin da suka yi. So da haka 2023 wata shekara ce wacce zai wahala mutanen ƙasar nan su manta da ita. Sai dai fatanmu Ubangiji Allah ya sa 2024 ta zama shekara ta waraka.
Amin ya
Allah Ubangiji ya ba shugabannin tunani da yunkuri na gaske su ga sun gyara abubuwan da suka lalace.
Amin ya Allah.
Domin suna da lokaci. Yau watan su 6 kenan da karɓar gwamnati. In suna so su yi gyara ƙasa, za su iya gyarawa. Kuma in suna so su dawo da darajar kuɗi, zai ɗau lokaci, amma za a ɗauki matakai da ya kamata a amfani da su a kawo gyara. So da haka suna da lokaci inda gaske suke suna so su kawo gyara a ƙasa. Sannan maganar harkar tsaro, wannan tsarin da ake kai na yanzu, wanda idan ba mun tashi tsaye mun gyara shi ba, za mu ci gaba da samun matsala. Kullum na faɗa maka, jami'an tsaron nan kowa yana yin aiki ne daban-daban, ba su da
daban-daban, alaƙa da juna.
Alaƙa da aiki, yadda za su girmama junansu, su yadda cewar abu ɗaya suke wa aiki.
Ko kuma su tuntuɓi juna.
Kuma ya zamanto akwai tuntuɓar juna, akwai kuma fahimta a tsakaninsu.
Sai aiki tare kenan.
To shi wannan al'amarin ba wanda zai tsaya iya ga wannan abu ya gyaru illa shi shugaban ƙasa. Shi ne ya kamata ya tsaya ya jajirce, ya matsa, ya ce dole sai sun yi aiki tare, kuma ya kafa musu cibiya guda ɗaya ta ɗaukar umarni. Idan har za a ce kowannen zai je iya abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama a lokacin da yake so, to ba yadda za a samu fahimta. Yanzu abin da ya faru a wannan lokacin da aka yi wannan abin na Kaduna, sojojin sama suna faɗan magana daban, sojojin ƙasa abin da suke faɗi daban. Sojojin ƙasa na cewa ma da aka jefa bam ɗin nan sai da suka nuna musu kuskure kuka yi, amma sai aka ja kuma jefa na biyu. To kaga yanzu wannan, idan ƙasar da ta san kanta ne, ai waɗannan shugabannin sojin ba sai kowa ya musu magana ba, za su ajiye takarda su rubuta su kama gaban su Kwarai kuwa, inda aka san haƙƙin rai, aka san ciwon rai, aka san ciwon rai wani abu ne da Allah ya girmama shi kuma ya kamata a bashi girman da ya kamata a bashi.
Sai murabus.
Amma kaga ba a yi ba. So da haka to idan ba a gyara wannan abubuwan ba, ba za mu fitar daga cikin wannan matsalolin ba. To wannan shine tsokaci na game da shekara da ta fita.
To alhamdulillah, ba ga wannan mu kalli a kasafin kuɗi da shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabar a majalisar dokokin ƙasa, wanda tuni su wato majalisar ƙasa sun yarje masa, inda suka fitar da cewar ma har ma sun masa ƙarin wato wasu kuɗaɗe akan abin da ya je gabatar musu. Mun ga ƙungiyoyi musamman da kuma jam'iyyun adawa sun yi ca akan majalisar dokoki, suna ganin cewar wannan bai kamata ba, domin su suna tunanin ma cewar a rage kuɗin ne, amma kuma sai gashi an samu wani ƙari akan tiriliyan 27 da shi shugaban ƙasa ya gabata.
To da farko dai, ina ma za su ga wannan kuɗin da za su yi wannan bajet ɗin? A ina za su samu wannan kuɗin?
Hasashe ne.
To na farko kenan. Na biyun su, wato kasafin kuɗin nan, akwai doka ta ƙasa da ta faɗi yadda ake yin kasafin kuɗin nan. Na farko kenan. Na biyun su, ana aunawa halin da ƙasa take ciki wajen duba yadda za a yi kasafin kuɗin nan. Ka je ka duba kasafin kuɗin shekaru 5 baya da suka wuce ka gani. Duk lokacin da gwamnatin tarayya ta je ta yi kasafin kuɗi na tiriliyan 20, to ka je ga at the end of the year ka ga me aka yi implementing. Za ka ga only kuɗin da ake implementing to the fullest, wato ake kashewa ɗin, na recurrent expenditure ne, running gwamnati. Amma capital expenditure za ka ga ba a yin 30% nasa. Ka gane?
Na'am.
Za ga ko kaso 25 ko 30 ba a iya yi na capital expenditure. Kuɗi da aka saka na kashewa na gwamnati, allowances ɗin ma'aikata, tafiye-tafiye, running ɗin gwamnati, siyan diesel, motoci, wannan ne ake kashe kuɗin akai. Ba aikin da za a gina ƙasa ba da infrastructure ba shi ake kashe kuɗi a cikinsa ba. To shi kansa magana kasafin kuɗin yana daga cikin abin da zai ba mutane iko su auna ita wannan gwamnatin cewar shin da gaske take yi magana take faɗa cewar ta zo ta tabbatar da ta gyara tattalin arzikin ƙasa, ko ta zo ta daidaita ƙasa, ta yi adalci. Ka gane ko? Domin in ka je kundin tsarin mulkin Najeriya, sashi na biyu ne ko wane ne, Ya faɗi magana adalci wajen equity, wajen kasan kuɗi, raba kuɗin. Akwai magana ta Daidaito wajen kai ayyuka, muhimman ayyuka na ƙasa a gurare, jihohi da yadda ya kamata a kashe kuɗaɗe ɗin.
daidaito.
Ni ban zauna na karanta budget ɗin a sayan da yake ba. Tun daga farko wasu 'yan majalisar ne suka yi kira na suke gaya min cewar wannan budget da aka yi ba a taɓa budget irinsa ba. Na ce kamar yaya? Suka ce wanda aka yi ɗauki wasu yankuna aka tura kuɗaɗe masu mugun yawa gurin, aka bar wasu yankunan ba a sa musu ayyuka ba. Kamar misali, akwai sanatan da ya gaya min cewar kamar jihar Zamfara, ya ce ba a kai project na gwamnatin tarayya ko guda ɗaya wajen ba. Na ce to, ni da kake gayawa, iyakaci abin da zan yi in tsaya in nazarin abin in gaya gwamnati ba ta yi adalci ba. Amma kai haƙƙi ne a kanka. Zaɓar ka aka yi domin ka tabbatar da an yi adalci, an daidaito a cikin wannan sha'ani. Saboda haka ya rage gare ku, ku tsaya ku gyara. Tunda dokar ƙasa ta ba ku damar ku tsaya ku gyara, ku ce ba ku yarda, tunda a ƙa'ida takaddun an kasu proposal ne. Proposal ake kiransu. Sai 'yan majalisa sun tantance, sun gyara, sun amince da shi, shine ya zama kasafin kuɗi. Amma wannan wato kamar hasashe ne na kasafin kuɗi. Suna da iko su tsaya su gyara. Bari mu baka misali. Abin da ya sa na gaya maka haka. 2016, lokacin da shugaban ƙasa Buhari ya kai kasafin kuɗinsa na farko majalisa. A lokacin Saraki ne Senate President, majalisar wakilai kuma suna da Yakubu Dogara.
Yakubu Dogara.
Saraki sai ya yi magana da ni. Ya ce yana so maza maza in tara masa shugabannin ƙungiyarmu ta dattijan arewacin Najeriya, yana da magana da su dangane da kasafin kuɗi da shugaban ƙasa ya kai musu majalisa. Muka kikkira manyan arewa suka taru ƙarƙashin jagorancin marigayi Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule da su Paul Unongo, su Alhaji Sale Hassan, su Ibiya Muktar Muhammad, su Sani Zangon Daura, don amma gidan Sani Zangon Daura a nan Kado, sai a nan muka yi mitin ɗin.
Na'am.
Ya zo ya nuna mana irin yadda aka yi kasafin kuɗin da yadda aka yi wa mutan arewa hannun waka cika tashi a ciki.
Subhana.
Shi ma Dogara sai ya zo ya same mu ya nuna mana, suka ce to ya kamata ku tun da ku ne dattijai iyaye a arewa, ku je ku ga shugaban ƙasa ku gaya masa cewa ba a yi adalci a wannan abun ba. Muna da dama, kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba mu dama mu tsaya mu gyara, mu sa mu tabbatar da akwai daidaito a ciki. Muka tashi muka je ga Buhari muka nuna masa. Aka tara masana tattalin arzikin suka zo suka gyara mana shi, suka yi summarizing ɗinsa, suka fito da ko'ina inda aka yi wa mutane rashin adalci, harkar infrastructure, titi, harkar ruwa, harkar komai gashi aka fitar da shi, aka nuna ga yadda aka yi rashin adalci a cikin aka kai mashi.
Na'am.
Amma Buhari sai shi da mu idan ma suka yadda suka ce za su gyara masa, su canja masa abin da ya kai musu, to shi kuma ba zai sa hannu akan budget ɗin ba. Abin da ya gaya mana kenan.
Subhanallah.
Muka dawo aka kira su aka ce da su gashi, suka ce to mu kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu iko mu gyara a matsayinmu na 'yan majalisa.
Na'am.
A nan aka samu
Rashin
bambancin ra'ayi a tsakanin su iyayen namu dattijan namu da ake tare a lokacin. Wasu ka ce a'a, wannan shine bajet na farko, kuma shugaban ƙasa Buhari daga arewa, Bukola Saraki daga arewa, Yakubu Dogara daga arewa, ku fara faɗa a wannan lokaci wata 6 da shiga gwamnati ba zai zame wa ƙasa alheri ba, balle ya zama mutanen arewa alheri. Ku ƙyale masa abinsa. A nan aka yi ta gardama, aka yi ta rigima. Ba na manta wanda ya fi jajircewa kan sai a ƙyale su zai sai sun yi su gyara shine Professor Ango Abdullahi. Ya tsaya kai da fata ya ce sam ba za a hana su constitutional right ɗinsu ba, zai shigo su koma su je su gyara abin da sauransu. To tun daga nan na san cewar 'yan majalisa suna da iko su gyara waɗannan abubuwa. Namu mu iyakacin fito mu gaya gwamnati cewar ba ku yi adalci a wannan abin da kuka yi ba. Kuma duk shugaban da yake so ya gama lafiya, abu na farko da zai shine tabbatar da adalci a tsakanin kowa da kowa.
a tsakanin kowa
Kuma ko a ma dimokuraɗiyya ai akwai tsarin da wasu ga dole akan ba wa wasu mutane fifiko sakamakon irin gudunmawar da suka bayar wajen kafa gwamnati.
A lokacin.
Yanzu kamar su mutanen Arewa sun yarda cewar su suka kawo wannan gwamnatin.
Tabbas.
Mutumin Arewa ya yarda cewar na farko shi ya ba wa ita wannan gwamnatin, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, katin tutar ma riƙe tutar jam'iyyar ma ya zama shine dan takararta. Mutan Arewa ne suka yi tsaye suka ce su sai an mai da mulki ya je kudancin Najeriya. Sannan dai mutan Arewan su suka kaɗa ƙuri'ar da Arewa ta tabbata da gwamnati. So da haka mutanen suna buƙatar kai musu adalci. Idan ma ba za ka fifita su ka ba su fifiko a cikin abin ba, to ya kamata kai musu adalci, ka ba su abin da yake haƙƙinsu, su ma wancan ka ba su abin da yake haƙƙinsu, to ka yi adalci a ciki. Wannan shine abin da shugaba ya kamata yi. Kuma in dai shugaba yana so ya gama lafiya, muhimmin abin da zai fara sa gabansa shine adalci. Duk lokacin da shugaba ya riƙi adalci, to Allah shi yake masa aiki. Allah ne zai hore masa zukatan 'yan ƙasar, ya hore masa ayyukansa, sai ka ga yana yin aikinsa cikin sauƙi ba tashin hankali. To amma daga lokacin da aka sa rashin adalci ko son zuciya ciki, to za ga shugaba ya fara shiga cikin rikici da tashin hankali.
Akwai wasu zarge-zarge da suka kara ɗaya kafafen sada zumunta na cewar akwai wani yunkuri ko kuma wani zagon ƙasa da ake na haddasa wani fitina a arewacin ƙasar nan. Shi me za ka iya cewa kai?
To, duk al'amari kowane ɗan adam in ya kalle shi da irin yadda zai fassara shi da yadda yake kallo da sauransu. Kuma abubuwan da suka janyo mutane suke wannan maganganu, wasu suna kallon maganar zaɓe da aka yi, suna kallon yadda aka zo yanzu ake ba da hukunce-hukunce a kotuna, sai suke kallon duk ƙasar nan a arewa kaɗai aka zo ake ƙoƙarin ruguje wasu kamar gwamnoni, a kudu babu, sai dai ɗan majalisa ko na makamancin wannan abin.
Ko ɗaya.
Ɗaya kenan. Na biyunsu, wasu na kallon wannan maganar kasafin kuɗin nan da aka yi, yanda aka kawo shi ma ana nuna cewa kamar ba a kawo kasafin kuɗin a cura ba haka, sai dai aka rarraba shi, ku kwamitin lafiya ga naku, ku kwamitin ilimi ga naku, ku kwamitin wancan ga naku, ku aka yi haka according to what abin da ni na ji.
Haka ne ma.
So da ni hankali na ba ma ya kan gurin, saboda na kaddara cewar kawai akwai waɗanda haƙƙinsu ne su tsaya su tabbatar an wa mutanensu abin da ya cancanta a yi musu.
Su yi magana.
Shi sama komai da hankali na ni ban yi akai ba. In har an ce an yi passing budget yanda aka shi, to mutane kar ma su ya zargi Tinubu, su fara zargin 'yan majalisunsu, wakilansu da suka zaɓa, da aikinsu da nufin su zo majalisa su kare musu haƙƙinsu, mutuncinsu, dukiyarsu da rawukansu. To su ne ba san aikinsu ba, ko su ne suka sarayar da haƙƙin da Allah ya ɗora musu na al'ummarsu.
Na'am.
Za ci ita ce magana ta gaskiya. Idan 'yan majalisar mu suka taru gaba ɗaya suka ce ba su yarda da yadda aka kawo kasafin kuɗi ba, suka ce sun gyara shi, ba yadda shugaba Tinubu zai yi da su. Yadda aka zaɓo shi haka aka zaɓo su, ba ministoci ba ne balle ce ya kore ka yau.
Ƙwarai da gaske.
So da haka haƙƙin 'yan majalisar mu ne idan an yi mana hannun waƙa cika tashi, to laifinsu ne. Laifinsu ne, ba laifin kowa ba. In shi ya bari an kawo abu na rashin gaskiya, aikinsu ne su tsaya su tabbatar da an daidaito, kuma doka ce ta ƙasa ta ba su wannan iko, kuma doka ce ta ƙasa ta faɗi yadda za a kasa arzikin ƙasar. To aka yi ba daidai ba, suka ja baki suka shiru, laifin wa za ka gani? Laifin su aka kalla.
Na'am. Baya ga wannan, an jiyo wato a shi tsohon shugaban ƙasa, wato a Janar Babangida, a can jihar Neja yana yabo ga abin da ya fi ɓangaren matasa, kasancewar ya kalli gwamnan jihar Neja da irin fafutukar da yake. Baya ga gwamnan Neja, mu kalli jihar Katsina, shi ma za ga kuma ga Zamfara ɗin, duk dai matasa ne, da kuma irin yadda matasa suka ɗan samu damar shiga majalisa a wannan lokaci. Shin idan ka kalli wannan zuwan matasa da kuma irin rawar da suke takawa a daidai wannan lokaci, me za ka iya cewa?
To bari in faɗa mana abu. Tun 2015
Na'am.
mun kafa wani kwamiti na masana su yi nazari akan matsalolin arewacin Najeriya. Da suka tashi kawo rahoto, sai suka ba mu rahoto cewa duka matsalolinmu na arewacin Najeriya, kaso 70% na matsalolinmu sun rataye ne a wuyan gwamnoninmu. Haƙƙi ne na gwamnoninmu ma, ba haƙƙi ne na gwamnatin tarayya ba.
Na'am.
Kaso 70 na matsalolinmu na arewa matsaloli da suke tattare da
Alhakin ya rataya a wuyan gwamnoni.
hannun gwamnonin abu yake, ba hannun gwamnatin tarayya ba. To sai muka yi rashin sa'a. In ka kula, daga 99 da muka fara wannan dimokuraɗiyyar, Gwamnonin da muka sama na 99 zuwa 2003, in ka kula za ka ga sun fi gwamnonin da muka sama daga 2007 zuwa 2011 kamar gogewa da jajircewa da tsayuwa akan al'amuransu.
Na'am.
Sannan kuma daga wannan 2011 zuwa 2015 shi ma sai muka kuma samu wanda ba su kai wa'yancan ba.
Bakwai, na'am.
To wannan matsala ta cutar da Arewa ƙwarai da gaske, kuma ta nuna cewar ita janyo kaga duk abin da yake faruwa a ƙasar nan, ko me yasa mutumin Arewa za ga babu wanda yake damun kansa da shi, saboda shi mutumin Arewa ba shi da wakili, ba shi da shugabanci. To yanzu wannan zaɓen da aka zo aka yi 2023, musamman mu ɗauki mu North West, arewa maso yamma, sai zamanto gaba ɗaya tsofin gwamnoni ne duk kowannensu ya tafi, sababbi aka zaɓa.
Na'am. Yamma.
Sai kuma zaɓen sai suka zamanto kusan age bracket ne, generation ɗaya ne.
Na'am.
Highest wanda yake nake ganin ya girmi ko a cikinsu na ganin kamar gwamnan Jigawa ne da shi na Zamfara, su ne suke da kamar shekaru da suka kai kamar 60, amma na zargin da gwamnan Kebbi da wannan kamar ba su kai su haka ba, da Uba Sani jiya ma yake shekara 53 shi.
Na'am. Na'am, ƙwarai da gaske.
To kaga kamar an samu sauyi ne. To wani lokacin zamani yana tafiya da irin tunani da 'yan wannan lokacin suka zo da shi. To a wannan lokacin da muke ciki yanzu akwai sauye-sauye da dama a duniya, wanda yawanci yanzu da ni da kai yanzu tsakani da Allah, yadda 'ya'yanmu za su sarrafa wayar nan ta hannu ko su sarrafa kwamfuta ko su sarrafa talabishin da sauransu, ni da kai ba za mu iya yi ba. Ba ma mu da lokacin da za mu tsama mu gane wannan abin mu yi shi haka. To haka Allah yake ka zamani. To shi wannan wa'anda suka zo na wannan lokacin, ni ne musu kallon kamar mutane ne suka zo da zamananci haka da kuma tunanin wato sauyi. Suna tunanin kamar sauyi a cikin tsarukansu. So da haka shi sa sai mai musu fata, Ubangiji Allah ya sa su gane matsalolin al'ummar kuma su tsaya su jajirce su yi wa al'ummar abin da ya cancanta.
Na'am.
Sannan ka zo nan North East, North West, North Central.
Na'am. Na'am.
In ka kula, in ka kula kamar shi gwamnan Niger ɗin, in ka kalle shi yana da ƙuruciya kuma yana da wato zafin nama haka.
Arewa maso tsakiya.
Idan ya samu dama kuma ya samu mashawarta na gari, shi ma ne masa fatan na ganin Allah da zai sauya abubuwa cikin yardar Allah.
Dama. Na'am.
Nasarawa dama ɗan boko ne gogagge, ɗan kasuwa, so maybe zai iya, tunda yanzu yana da shekara 4 ya gama gogewa, yanzu ya gama gane abubuwa, zai iya zama ya yi wani abu da shi da na Kwara ɗin.
Ɗan kasuwa kuma. Na'am.
Ga Kogi su ma sun samu sabo matashi ɗan shekara 40 da wani abu shi ma dai, da fatan Allah dai ya musu jagora, fatan da muke kenan.
Matashi shi ma.
Allah ya sa su kamanta gaskiya da adalci, kuma Allah ya cusa musu tausayin al'umma a zukatansu.
Amin summa amin. Sau tari waɗannan matasa kamar yadda kai magana, idan suka taso suna buƙatan wasu mutane wanda su tsaya musu tsayin daka, misali wajen sanya su, wajen gaya musu cewar wannan abu akwai kaza, abu kaza. Wannan shi ne Arewa ta rasa zuwa yanzu, kamar yadda kai maganan cewar Arewa ta rasa mafaɗi, ta rasa wanda zai fito ya tsaya mata tsayin daka idan wani abu ya faru. Yau ga abin da ya faru a Tudun Biri nan, ji kake kamar ba wani abin da ya faru, an ci gaba da harkoki. Wani abu ya ƙara faruwa a Plateau shi ma gwara shi yanzu ana na har ma Majalisar Ɗinkin Duniya an jiyo bakinta a cikin wannan magana da dai makamantansu. Shin Arewa
To shi kaga wannan magana ai ka kula, kaga rashin adalci ne. Rashin adalci ne wannan. A dinga ɗaukar ƙasa ana raba ta, ana nuna akwai wasu masu
Akwai 'yan bowa, akwai 'yan bowa.
akwai wanda suke ne 'yan gata, akwai wanda su ba 'yan gata ba ne. Idan akwai kalaman, akwai inda Majalisar Ɗinkin Duniya kamata fi magana a kai, babu irin kamar wannan abin da ya faru a Kaduna.
Tunda wannan gwamnati ne da kanta.
Saboda gwamnati ce ta kuskure.
Wancan ba a masu tantance su waye ba ne.
An san so ko su waye. Ina gaya ma an san ko su waye.
Lalle dai kam. Na'am.
Ba ma son gaskiya ne. Kullum abin da muke amfani da shi, abin da muke faɗa a bakinmu daban, abin da yake zuciyarmu daban. Amma magana Plateau kowa ya san me ya faru a wurin nan. An san abu ne na 'yan siyasa ne suke shirya abin nan domin wata buƙatar ta siyasa.
Subhana.
Amma kaga yadda aka ɗauki abin, duniya ta ɗauka take magana a kai. Wanda wannan shine wanda ya kamata Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi magana a kansa, saboda akwai rules of engagement na kowane irin yaƙi yake a duniya. Ka manta lokacin da gwamnatin Buhari za ta siyo jiragen sama a Amerika, aka sharaɗa mata sai an ba ta sharuɗa, ba za a kashe saniya ba, za a kashe waye ba, ba za a yi waye ba, ba za a yi waye ba, saboda ana cewa sojojin ƙasar nan ba sa amfani da dokokin yaƙi da kiyaye haƙoƙin ɗan adam da sauransu. To me yasa wannan an yi abin da aka ci haƙƙin ɗan adam ɗin, aka kashe ɗan adam ɗin da bai ji ba bai gani ba? Sannan su wa'ancan lokacin da suka farmaki mutane, suka ji suka kakkashe musu mutane a rigagensu da sauransu, lokacin mazajensu ba sa gurin, aka kashe, aka ɗauko ga hotuna nan suna ta yawo ana kallo, mace an kashe ta, ga ɗanta yana kuka, an sa bindiga an daki kan ɗan yana kuka. Duk me yasa ba magana kan wannan abin ba? Wannan zalunci ne da son zuciya na shugabanni na siyasa da suke so su yi amfani da mutane, suke amfani da rayuwar mutane su cimma wata manufarsu ta siyasa. So haka ni wannan abun bai taba bani, bai taba burge ni ba, ko bai taba ɗaukar sa wani abu ba. Na san shakiyanci ne da wani a nuna cewa a'a, ko wasu mutanen da su ba a yarda ba a ƙaunar su, da ko wasu mutanen da ake kallon su ne mutane a ƙasa. To ba yadda za mu samu zaman lafiya in dai ba za mu zauna in abu ya zo mu dube shi tsakani da Allah ne addressing ɗinsa ba. Ba yadda za mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Yanzu Rwanda da suka yi wancan crisis ɗin, da aka samu shugabanni da suka so adalci, yanzu ƙasarsu ba na lissafa ta ƙasashe biyar Afirka masu ci gaba ba? Ko ba ta ciki?
Tana ciki.
Yau har kamfani su suna yin kera wayoyi na hannu a ƙasar Rwanda. Sannan ka duba garin yadda suka mai da garinsu.
Sarki.
Saboda in dai ba za a zo a dubi mutane su yi rashin gaskiya, a nuna musu rashin gaskiya ba, to wallahi ba za mu fitar daga cikin wannan al'amarin da muke ba.
Na'am.
Ya ce magana ta gaskiya.
To alhamdulillahi, a yau shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabinsa na sabuwar shekara. A cikin wannan jawabin nasa ya tsinkawo wasu abubuwa, musamman ma ya fi fifita cewar yana faɗin cewar 'yan Najeriya ya san halin da ake ciki na kunci na kuma wato talauci da abin da ya faru. Sannan kuma ya ƙara magana dangane da abin shafi tattalin arziki tare da kuma abin shafi ɓangaren cewar zai yi daidaito, wanda ka fara bayyana shi a cikin jawabin ganin ɗazu na cewar ya yi maganan cewar zai daidaita abin shafi ma'ana haɗa kan 'yan Najeriya, samar da wata Najeriya ta daban wanda al'umma za su ji daɗi da dai makamantansu. Idan muka kalli jawabin, me za ka yi cewa?
To da farko zan yi amfani da abin da ka faɗa ne, da ni ban daɗe tashi daga bacci ba, ba ma ji saurari jawabin ba, ji abin da aka yi ba, sai abin da ka faɗa yanzu na ji. To shi ɗan adam kullum yana amfani da abin da ya sani a baya.
Na'am.
Ya yi planning abin da zai a gaba, ko ya yi sharhi akan abin da zai zo a gaba. Kalamai na shugabanni a ƙasar nan su ce sun san halin da talaka yake ciki, a ƙara haƙuri, muna sane da ɗawainiyar da kuke sha, ku ƙara haƙuri. An yi shi ya fi sau 100. Ina faɗa maka kawai ka ɗauko daga kan gwamnatin soja, ka ce daga kan gwamnatin shugaba Buhari ta soja zuwa yanzu gwamnatin Bola Tinubu, babu shugaban da bai faɗi irin wannan hanzarin ba.
Na'am.
Ka gane? Ba wai ina rushe masa abinsa ba ne. Magana ta hankali ita ce mu ga aiki a cikin manhajarka shine magana, ba kalamai ba.
Na'am.
Ka gane me nake nufi? A ga abin da kuke faɗe a aikace ita ce magana, ba zancen kurin a zo a rubuta kyakkyawan turanci a dinga karanta shi ba. Duk shugabannin Najeriya, in ka je ka duba tarihinsu, ka je ka duba ragowar shugabannin Afirka, ba shugaban da suka kai shugaban Najeriya iya magana da talakawa. Ka gane?
Na'am.
Ga kanmu gaskiya ne. Za su ce da kai mun shirya kaza, za a yi kaza, policy kaza, za a yi kaza. Amma the end of the day ba za ka ga wani abu ya faru ba. To, tunda mu 'yan adam ne, Allah ya halicce mu mai aiki da abin da yake na zahiri. Tunda abin da ya faɗa kenan, to Ubangiji Allah ya bashi ikon yin abin da ya faɗa.
Amin.
Ubangiji Allah ka bashi ikon yayi hakan. Ko da ba da gaske yake ba, Allah ka tirsasa shi abin da ya faɗa ɗin. Allah ka cusa masa tausayin talakawan ƙasar, ya tsaya ya kawo abubuwan da zai sassauta musu rayuwar tasu. Allah ka bashi mataimakan da za su gaya masa gaskiya tsakani da Allah. Ya yi abin da yake na gaskiya, ya yi adalcin, ya kawo daidaito a tsakanin al'ummar.
Maganar tsaron da ya kamar da ka ce yana so ka sabon Najeriya, Ubangiji Allah, in ma da wasa ake magana, Allah ka maidaita da gaske. Allah ka ba su ikon yi su canja Najeriya, su sa Najeriya ta gaskiya da kowa zai so ɗan uwansa, kuma kowa zai kiyaye mutuncin ɗan uwansa da jininsa da dukiyarsa. Allah ya ba su ikon su yi haka.
Amin.
Amma abin da muke so da shi shine aiki da zai nuna abin da ka faɗa shine muhimmin abu. Yanzu misali, magana da ka faɗa ta daidaito, yanzu ai in aka kalli maganar budget da aka kawo, ai kaga ta rushe wannan maganar. To shikenan, mun yadda wannan ya wuce. To za mu sa masa ido mu ga ya zai yi in ya zo 2025.
Na'am.
Ka gane me nake nufi? Tunda wannan an riga an yi shi.
Na'am.
Kuma 'yan majalisar mu sun ce sun Sun amince da shi, kuma sun ma ƙara wani kuɗaɗe a kai.
Sun amince.
To shikenan, Ubangiji Allah ya kai mu 2025 din, Allah ya bashi ikon yin abin da ya faɗa zai yi din. Muna nan muna kallon sa, duk abin da suke yi muna kallon su, muna tara shi. Wanda ya kamata mu magana muna magana, wanda ya kamata mu rubuta musu shawara muna rubuta muna aika musu, amma muna kallon su har zuwa lokacin da ɗan adam zai zama bashi da hanzari, to dole ka fito ka yaƙe shi.
Na'am.
Kuma daga inda mutum ya zamanto cewar shekara 4 ce, kowa ya sani. So da haka kaga wannan shekarar ita ce determining factor ta gwamnatinsa. Wannan wata 6 da ya yi shi ne ƙarƙashin kasafin kuɗin da Buhari ya yi da supplementary da ya je ya kai.
Na'am.
Kuma har yanzu gwamnati bata gama zama ba, har yanzu akwai mukamai Dubunnai da ba a bayar da su ba.
da ba a bayar da su.
To ana jira ya zo ya yi. Amma daga 2024 nan, yau January zuwa Disamba, a nan ne za a gane alƙiblar gwamnatinsa, a gane me yake so ya achieving, kuma da gaske yake yi ko kwa shi ma ya zo ya more ne. Duk daga nan zuwa Disamba sai kowa sai ya gane wannan. Ba ka buƙatar ka ce sai ka nuna mutum allo gashi a rubuce, kowa sai ya gane. Ita gwamnati dama shekarar farko ta gwamnati ita ke determining gwamnatin.
Na'am.
Shekarar farko, wannan wata 6 da ka gan shi, Wannan ba a auna ta.
Da ita za a auna ta.
Shi sa ka ga ko maganganu ni ban cika yanzu akan makomar gwamnati ba, saboda kawai wata 6 ya kaɗan mu ce za mu yi wa gwamnati gaba ɗaya mu yi mata ba da assessment ɗinta. Amma kaga daga yau zuwa watan 6, kana zuwa Disamba, in dai ba a yi achieving wani abu ba, to forget about it.
Na'am.
Amma ba ma fata, muna fatan Ubangiji Allah da shi shugaban ƙasa da majalisun ƙasar da su masu ba shawara da gwamnoninmu baki ɗayansu da 'yan majalisunsu da kuma da ciyamominmu na local government, Ubangiji Allah ya riko da hannunsu.
Na'am. Amin.
Allah ya ba su ikon tausaya wa al'ummar da ya ba su jagoranci. Kuma Allah ya ba su tunani mai ƙarfi da za su fidda mutane daga cikin halin da suke ciki.
Amin ya Allah.
Mu ne musu wannan fatan.
Amin ya Na'am, to daga ƙarshe bari mu kalli abin da ya shafi wato na shi zamantakewa da kuma yankuna. Bari mu fara da kallon wato a kudu maso gabas, wanda idan wani abu ya taso na yankin Igbo sukan haɗu da su da dattawansu da 'yan siyasansu da shugabanninsu na addinai, a zauna a tattauna. Idan na neman alfarma ne, mun ga yadda suka ringa zariya zuwa fadar shugaban ƙasa a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na neman alfarman cewar a saki Nnamdi Kanu duk da abubuwan da ya na ƙasa a wannan yanki kenan. Idan ka koma arewa maso kudu maso yamma, su ma ɓangaren Yarbawa suna da wannan haɗin kan su tattauna matsalolinsu, in ma na tura wani karatu ne, in ma na bincike ne, in ma nazari ne, in ma na wani ayyuka ne da aka yi. Mun ga irin ɗimbin ayyukan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shimfiɗa na ci gaba wanda ya haɓaka tattalin arziki na wannan yanki ɗin, wanda har su ma mun ga irin yadda suka jajirce wajen ganin cewar a saki wato Sunday Igboho, wanda tuni yanzu ya ma fito yana nan ya shaƙi wato numfashin yanci. Arewacin ƙasar nan, in banda ƙungiyar dattawan Arewa wanda ita kaɗai ne ta zama murya guda da take magana da arewacin ƙasar nan, wanda ita ma tana da buƙatan hannun wasu, musamman a ce 'yan siyasa, 'yan majalisun nan su zo su, tunda su ne kamar yadda kai magana cewar alhakin magana a majalisa na wannan yanki din ya rataye a wuyansu, ko kuma hatta wasu gwamnonin sai ana ganin cewar kamar a rarrabe ake, babu haɗin kai ko kuma babu wani aiki tare, in banda lokacin da aka kaddamar da abin da ya shafi wato 'yan sa kai na ɓangaren abin da ya shafi jihar Katsina, wanda ake ganin an ga fiskan wasu gwamnoni, sai ana ganin cewar watakila za a iya haɗuwa a yi aiki tare.
Na'am. To wannan abin da ka faɗa ita ce babban matsalar mu a arewa. Kuma dama mu in ka kalli tarihinmu na siyasa, Tun daga lokacin da Bature ya zo aka fara kawo maganar jam'iyya a arewacin Najeriya, haka Allah ya mu a rarrabe. Mutan kudancin Najeriya, kudu maso yammaci, suna da jam'iyya guda ɗaya, ita ce Action Group. Mutanen Inyamurai suna da NCNC. Mutanen Niger Delta suna da Niger Delta People Congress. Amma mu a nan arewa muna da NPC, muna da NEPU, muna da Borno Youth Movement ta Ibrahim Imam, muna da Middle Belt. Haka tsarin yake tun daga farkon siyasar ƙasar nan. Kanmu haka yake, ko ina za mu raba kanmu. Mukan haɗu idan muka ga wata gangan bala'i ta taso, da ku an fasa gangar, kowa sai ya koma wannan enclave ɗin, sai ya koma ya zauna inda yake. Sannan abin da nake so ka gane, duk wani abu da kake faɗi wai ko mu a ƙungiyar dattijan arewa ne ko kwa irin ƙungiyar mu ta CNG muna da sauransu, abu ne da yake complementary. Wato complementary zan ce masu kenan kamar abu ne na wushin gadi kawai. Amma bisa tsarin mulki na ƙasar nan an ɗora haƙƙin al'umma kaso-kaso. Yanzu misali, ni da nake jihar Kano, abin da ya shafi mutuncina da jinina da rayukana, haƙƙina a wuyan gwamnan Kano yake. Shi ne number one wanda aka ɗora haƙƙina a kai. Sai ɗan majalisa ta na jiha, na ƙaramar hukuma ta da yake wakilta ta a majalisar jiha, sai ciyaman na ƙaramar hukuma, sai kansila na. Wannan su ne layi na farko da komai nawa a hannunsu ya rataya a matsayina na ɗan ƙasa, ɗan wannan ƙaramar hukuma. Idan ka taho haɗakan Najeriya, wanda yake babban wakilina shine wakilina a majalisar ƙasa da wakilina a majalisar tarayyar ƙasa, sannan shi shugaban ƙasa da ko da na zaɓe shi ko ban zaɓe shi ba, tun da ya zama shugaban ƙasa to Allah ya ɗora masa haƙƙina yana wuyansa. To mu arewa inda muka samu matsala sai zamanto waɗanda aka ba wannan haƙƙin ba sa riƙe shi yadda ya kamata.
Da muhimmanci.
Bari na baka misali. Abin da zaka ga su mutan kudu yanzu kowa ya san wannan yaron mai laifi ne, rawukan da ya sa aka kashe ba za su ƙirgu ba, amma kaga shugabanninsa suke haɗuwa zo su ce a zo a sake shi. Sun ga shugaba Buhari, sun ga Tinubu, wanda ba su gani ba akan sai a sake shi. Amma mu mutan arewa, mutanenmu ne aka je aka kashe a kudancin Najeriya kurin saboda an yi zanga-zanga ta EndSARS, wacce zanga-zanga ce ake yakar wani ɓangare na jami'an tsaron ƙasa, ake neman a ruguje su. Aka ruguje su, amma aka ci gaba zanga-zanga. A ƙarshe zanga-zanga sai ta koma rigima, aka dinga bin mutanen arewa mazauna kudancin Najeriya ana kashe su, ana ƙone dukiyarsu.
Subhanallah.
Muka tashi ni a ƙungiyance, a ƙungiyarmu, muka tafi har gurin nan, muka gana da 'yan uwanmu da suke zaune a yankin nan aka kakkashe su, muka karɓi sunayen da aka karkashe, muka je muka kewaya, muka ga duk guraren su da aka ƙoƙona musu, na guraren su na kasuwanci da muhallinsu da guraren bautarsu da aka ƙoƙona. Muka da muka zo muka sa gwamnonin arewa a gaba, ba yadda ba mu da su ba. Don Allah ku yi ƙungiya ta gwamnonin arewa, ko da wakilai ne ku tura aje a zauna da gwamnonin kudancin Najeriya nan, ku yi musu ya za ku dinga bari ana kashe mutane ba su ji ba su gani ba, ba su ɗauka yan kowa ba. Suna ƙasa ce da kundin tsarin mulkin ta ce duk ɗan ƙasa yana da ikon ije ya zauna duk inda yake so ya zauna a ƙasar nan. Amma ko kun bari ana kashe mutanenmu, ana ƙona dukiyarsu, mu mun kiyaye muku naku mutanen da suke zaune a yankunanmu. Yanzu inyamurin da yake zaune a Kano State, in ka ɗauke shi, ina za ka je ka zauna da shi a kudancin Najeriya? A wace jiha za ka je ka ajiye shi gaba ɗayan ya zauna?
Babu.
Amma muka yi gwamnonin arewa su je ko don su nema wa mutanen su mutunci, yadda gobe wani abu ya taso za a yi ƙoƙarin a kare mutuncin mutanen nan, wallahi ba su je ba. Duk abin da zan yi na yi, kuma gwamnonin wanda ban wa magana a cikinsa ba kaɗan ne, amma suka ƙi zuwa. A ƙarshe sai shi Professor Ango, shugaban ƙungiyar Rijiyar Arewa, shi muka samu na yi masa magana shi, to ga yadda yau sati na 4 na bin gwamnonin nan sun ƙi yadda su je. To kai ka shirya mu tashi da ƙungiyarka da tamu wannan ƙungiya ta coalition, mu je mu zauna a kudancin Najeriya nan, mu tara duk mutanenmu, mu yi mitin da su, mu gana da gwamnonin gurin, mu kai ƙorafi gurinsu.
In mun da mu rubuta shugaban ƙasa takarda mu bashi, mu ba shugabannin tsaron ƙasa su gani abin da aka wa mutanenmu, kuma san cewar wannan abin ba zai ɗore a haka ba. Kullum a kashe mutumin arewa a ce ba komai ba ne. Haka ya tashi shi Professor Angon, muka tafi da shi da su late Alhaji Bashir Usman Tofa, Bashir Tofa, da Gali Umar na Abba nan da Allah ya masa rasuwa, da su Dr. Junaidu Muhammad, da su Marshal Alamin da Gash, da Wazirin Bauchi. Da haka muka haɗu muka tafi, muka je muka gana da gwamnonin, shugaban gwamnonin kudu maso kudu, muka je muka gana da shugaban gwamnonin kudu maso gabashin Najeriya, muka tara kuma mutane, muka yi meeting da su a hall daban-daban, muka yi magana da su. To shi yasa na gaya maka ba za mu zama daidai da mutumin kudu ba. Yanzu da aka tashi kasuwa a Lagos, ba gwamnonin kudancin Najeriya Inyamurai ne suka tashi gaba ɗin suka je Lagos ba, suka zauna? Tun da ake koran mutanen da kasuwannin da suka yi, ka ga wani gwamna guda ɗaya da tashi je? Ka gani?
Babu.
Ka ga wani shugaban majalisa da ya tashi tafi je a kansu? To ka ganya za a yi su daraja idan mutane? Ta yaya za a yi mai daraja a ƙasar, a san cewar ranmu yana da daraja, ko muna da 'yanci a matsayin 'yan ƙasa mu zauna ko ina a ƙasar nan? Wannan shine kawai matsalar mu. Duk ran da aka ce shugabannin da haƙƙin kai ke wuyansu sun sarar da haƙƙinka. A bari in baka simple misali. Ka je unguwa ko nan ka kalli unguwa ka gani, idan akwai yaro da yake maraya, ba shi da kowa da zai iya tsaya masa, kowa zai ma abin da ya ga dama unguwar, ba abin da za a yi, saboda ba shi da wa, ba shi da wani tsayayye. Saboda haka ya zama bura a cikin al'umma, kowa sai taka shi masa abin da ya ga dama.
Allah sarki.
Haka rayuwa, haka ɗan adam yake. To idan an san kai baka da shugaba da zai tsaya ya kare maka haƙƙinka da mutuncinka, dole kowa ya ga da kai da dama. Yanzu da an san 'yan majalisunmu sun san ciwon haƙƙin da yake wuyansu na al'ummar su, amma fara kawo musu wannan bajet da aka kawo musu, ba za a kawo musu ba. Allah ya sauke.
To amin sun mami. To ina ga daidai wannan lokaci za mu dan je mu dan numfasa, idan muka dawo mu ba masu kallon mu dama. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattaunawa take kasancewa tare da Nastura Ashiru Sharif, wanda muka waiwaya muka kalli shekarar 2023, muka dubi tsaro da kuma tattalin arziki da irin wasu barna da ake ganin cewar a wato rahotanni suka fara fitowa na cewar an yi barna a tsohuwar gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Muka kalli ababe da suke ta faruwa, musamman ganin cewar arewa ta rasa mafaɗi da kuma mutanen da ake ganin cewa za su jajirce mata domin ganin cewar an samu irin su Nastura din, domin su ganin cewar sun ƙara katowa ita wato arewacin ƙasan haƙoƙinta a inda ya kamata. A daidai wannan lokaci za mu je hutun mu ɗan numfasa, alabashi da muka dawo za mu ba ku dama domin ku shigo cikin shirin kuma ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna. A yanzu sai mu ce a dakace.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin tattaunawa namu ta kasance da Nastura Ashiru Sharif, inda muka tankaɗo wasu muhimman batutuwa da muka tattauna a ciki. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske, yallaɓai, da wannan lokaci wanda take da muhimmanci a gare ka na cewar ka zauna ga wayoyi ga saƙonni, amma duk da irin wannan ka zo ka wato ka amsa mana wannan gayyata. Muna godiya ƙwarai da gaske. To wannan haka yake. Masu kallon mu, lokaci gare ku, ga lambar wani aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin da ba da taku gudunmawa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ranka daɗe, ya gida, ya aiki?
To da naka, dawa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Coach Ahmad daga Jos.
A'a, to mutanen kwana da yawa.
Wallahi kwana da yawa, yawanci ba na samun ku ne. Amma yau kuma sai gashi na sami ku. Kakannin mu ma ana aka haife su, ballantana iya ballantana mu. Kuma da a zamantakewa da muka yi zamantakewa da Kiristoci lami lafiya. To amma da aka zo aka sa siyasa a maganar rikicin Jos, za ka samu wancan unguwanni na talaka ba Kirista a ciki.
Sai musulmi, anguwar musulmi ba kirista, anguwar kirista ba musulmi. Amma idan ka je anguwar 'yan siyasa kamar irin su Rediyo, manyan anguwanni na masu kuɗi na 'yan siyasa, ga akwai kirista akwai musulmi. To kaga ashe a nan abin yana karewa akan talaka ne, kuma ana amfani da talaka wajen siyasa. To saboda haka mu muna addu'a irin zamantakewar da muka yi a da da su kiristoci, duk abokanan mu tare muka yi, tare muka taso, muna taimakekeniya a junanmu. Amma yanzu duk an ɓata irin wannan zamantakewa din, mu ba don kuma duk abin siyasa ne. Kuma wannan bayani da wannan bako bayani na gaskiya, kuma na ƙara fahimtar yadda abubuwan suke. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi.
Muna godiya, Coach Ahmad.
Mutanen Arewa, Allah ya sa mu ƙara haɗa kanmu, mu ƙara samun yanci. Kuma gidan turai da kuke wayar mana da, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, muna godiya. A ci gaba da horar da yara a kai su ƙasar Ingila domin buga ƙwallo. Assalamu alaikum warahmatullah. Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fattah Hassan, ina muku barka da warhaka da mai gidana Nastura Sharif.
To, barkanka dai.
Sunana Abdulkarim Ahmad Yaro daga jihar Plateau.
To, barkanka da shigowa. Lalle mutanen Plateau.
Zan yi amfani da wannan damar in faɗakar kuma in ɗan ja hankalin mai gida daga ƙungiyar CNG.
Na'am.
Mu mutanen Plateau gari ne da Allah ya albarkance shi da ƙabilu, yare yare kusan 53. Hello?
Muna tare da kai, wani sako ne kake son
Idan aka ce wannan gwamnan baya kwatantawa, gaskiya ba a mai adalci ba. Wallahi ba a taɓa samun gwamna a Plateau da yake so ya tafi da kowa bai ɗaya irin shi ba.
Menene hujjar ka na faɗin haka?
Yawa, akwai issue na appointment wanda da za ka ga kamar mu an ware mu. In an tashi yin aiki a cikin gari akan bar wani ɓangare ba a yi, amma da ya zo shi daga titin masallacin Juma'a ya fara kafa ɗan ba, sai da ya ɗibi ƴaƴayenmu kusan mutum uku ya sa su a cikin list na commissioner. Amma duk sanda aka zo siyasa sai a ce gwamnatin baya. Ba ma so a dinga kamanta faɗa faɗan Plateau da siyasa.
Mu muna maganan zaman lafiyan da aka samu ne a lokacin tsohon gwamnan, wato a Solomon Lalong.
Ranka daɗe, wannan zaman lafiyan a wani ɓangare ne shi ma. Mutanen Maulidi da aka fara kashewa a hanyar Basa ba na federal government ne ya faru ba, a lokacin mulkin Lalong ne. A Basa an kashe mutane, a Mangu, a Barikin Ladi, wanda amma ba mu ce siyasa ba ne ko lokacin mulkin kaza, shi ma ya yi iya nashi ƙoƙarin.
To, ina ganin ba za mu yi jayayya ba. Ina ganin watakila akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce bai kamata mu faɗe su a irin wannan kafa ba. Muna godiya da wannan gudunmawa taka.
To, Allah ya saka, amma da Allah a dinga bincike.
Eh, bincike kan muna kai ba dare ba rana, aikin da muke yi kenan.
Okay, na gode.
To, mu ma muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. To, mun rasa wannan kira, tare da fatan zaka sake dawowa a karo na biyu. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam.
To, Hajiya, barka da shigowa.
Barka ka dai, Hajiya Salamatu.
To, daga jihar Katsina.
Abdul Fattah, da kai da bako, ina mamu barka da niyya.
To, barka da.
Ubangiji da ke cikin Allah ka tabbatar mamu da shi.
Amin ya Allah.
Allah ka abin da ya samu shekarun baya. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
To, amin.
Abin da a shugabanninmu 'yan majalisar nan namu na arewan nan. Gaskiya ba haka nan ne. Inda muna tsayayyu jajirtattu a majalisa, duk wasu abubuwa ba za su same mu ba. Saboda me aka zaɓe su? Ba don su je su tsare hakkin talakawa ba, kuma sun yi alkawari, kuma suka je suna yin abubuwan da suke so, suna ganin budget wanda aka yi a arewa. Ko ni ko turancin ne ke ba su da shi ne wanda za su yi turanci a sama ma mutanen arewa 'yancinsu. Ni to ban san mene ne matsalar ba, abin da nake tambaya kai Abdul Fattah kenan. Wannan ko turancin da za su yi ba su iyawa. In bacin haka nan an zaɓe ka, talaka ya zaɓe ka, ka ce majalisa domin ka kare mai hakkin shi, ka ga wai sai a yadda aka yi da kai. Mene ne matsalar? Shi ne nake son Abdul Fattah ka je ka tambayo mu. Kuma kamata wannan abin da aka yi a Jos, wallahi ya kamata duk wani gwamna wanda ya bari aka dinga kashe mutane, kamata ne gwamnatin tarayya, kamata ne shugaba Tinubu ya cire shi. Na biyu kenan. Na uku, abin da nake ce ma Tinubu, yana cewa yana sane Da abubuwan da 'yan Najeriya suke ciki, wato matsalar rayuwa da yunwar rayuwa da kashe mutane. Amma su na ɗauki mataki akan wannan ba. Shin wani yake yi tun da ya kama wannan aikin, tun da ya kama wannan shugabanci, yake mamu wannan cewa yana sane da abin da 'yan Najeriya suke ciki? Wannan ai renin wayo ne. Yana sani amma kuma bai magance ba. Yana sanin abin da 'yan Najeriya suke ciki amma kuma bai da maganin da zai yi. Wannan subsidy ɗin da ya kakaba mamu yana iya cirewa ko kuma yana iya maganin shi. A buɗe mamu bodoji wanda ake ganin za a taimaka ma 'yan Najeriya su shigo da abin da za su ci, a buɗe mamu bodoji mana. Kuma duk ga 'yan arewacin nan manya suna magana haka haka, amma bai bata su buri ba. Tuntuni muke ba da shawara, idan har ba zai iya buɗe bodoji ba, to shi why not ya samu motoci da za su riƙa zuwa tana taho mamu da abinci, saboda mu 'yan bindiga sun hana noma a Najeriya, sai kana cikin noma a zo a kama ka a kashe ka. Na wannan wani irin rashin ma me ma zan kirawo ka in hida abin da ba shi kenan ba, abin da ya sanya kawai kenan. Amma tun da muna da jajirtattu kamar wannan wanda kuke hira da shi yana magana kan 'yan arewa, wallahi mu samu jajirtattu wanda za su tsaya mana, tun da mu talakawa ba mu da bakin magana, ba mu da bakin magana. Har me zai hana ita gwamnatin tarayya ta riƙa taimaka ma talakawa cikin matsalolin rayuwar da suke ciki? Ya kamata ta riƙa taimaka, tun da ya ma sani ta ga abin ya ƙunshi ne wayo kenan. Inda a ce ma bai sani ba ne yake irin wani, to sai a bata ga bai san abin da ma Najeriya take ciki ba. Mun zaɓe shi don mu samu 'yancin kanmu, ba kamar 'yan arewa su suka yi ruwa da tsaki suka zaɓe shi. Amma kuma ina ba 'yan arewacin ƙasar nan shawara, Allah ya ƙara mana, saboda mu muka jajirce ga zaɓen Tinubu. Tunda ya ce zai ɗora ga inda Buhari ya tashi, to ga yana yana ɗora mana abubuwan da ba mu iya ɗauka. Ubangiji Allah kawo mu ƙasar.
To amin, muna godiya Hajiya, Allah ka mana sassauci dai.
Allah ka zaunar da mu lafiya.
To amin.
Allah kuma ya da ba gida lafiya. Allah ya sa mu samu jajirtattu irin su kuma lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Na'am.
Barkan ku da aiki.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum assalam, barkan ku da aiki.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Na'am, Aminu ne daga Kaduna.
To mutanen jihar Kaduna, ina gudunmawar ka cikin shirin?
Da na ji batutuwan da ake tattauna, Allah ya saka ma bako Nastura Asiru Sharif.
Amin ya
Domin ya yi bayani mai matuƙar muhimmanci. Da Allah ya yawata mana su a ƙasar nan da kuma arewa baki ɗaya.
Amin sun
Da zan ɗauki a tsokacin da aka yi na kasafin kuɗi, wanda gaskiya kuɗin da aka ware mu arewa tsakani ga Allah an nuna son kai karara. Musamman ma akwai wata jiha ɗaya da na ji an ce ita ko sule 5 ba a ware mata ba, wato jihar Zamfara. Ba a san dalili ba, ko dalilin siyasa ne ba a dai sani ba. Kuma abin kunya, abin takaici, wa cikin 'yan majalisar da muke da su, tsofaffin ma 'yan majalisar dattawa, wani wai ya fito yake magana cewa wai Tinubu bai yi son kai ba, wai ya daidaita. Duk irin an ce a yankin arewa gaba ɗaya a kasafin da aka ware ma jihar Akwati, inda majalisar da shugaban majalisar da ya fito ya fi jihohin nan na arewa maso yamma guda bakwai. Yanzu saboda Allah a haka ne kuma dan majalisa daga arewa zai fito ya gaya mana cewa wai kasafin kuɗin da aka yi ba a yi son kai ba. Tsakani ga Allah, kamar yadda bako ya faɗi ne, ƙalubale ne ga 'yan majalisar mu. Ya kamata su san abin da suke, idan ba su suke su farka su fito su yi kalubalen.
Na'am, to muna godiya Malam Amin daga jihar Kaduna.
Ya samu kasafin nan 'yan arewa ta ne su shi wahala suka zaɓi wannan gwamnati, amma yanzu ta zama saniyar waye. Amma kuma akwai lokaci, Allah ya kai mu shekara ta 2027.
To za ku mara kura aniyar ta kenan. To muna godiya. Wannan haka yake masu kallo, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar.
Amma idan aka shigo ake gane cewar abin da muke tattaunawa bai shafi siyasa ko kuma batun magana addini ko kabilanci ba. Muna magana ne akan muhimman batutuwa da muka yi waiwaye muka tattauna abin shafi harka na tattalin arziki da kuma tsaro da kuma ita ma wato gwamnatin karan kanta, wanda babu mu taɓa ɓangaren gwamnati ba, sai dai mun ba da misalai da dai makamantansu. Tare da fatan idan kuka shigo za ku ɗauki daidai irin gabar da kuke so ku yi magana akai, ku ba da taku gudumawa. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Abdul Fatah, barka da aiki da kai da babban bako. Gaskiya kun tattauna muhimman batutuwa, da saka da alheri.
Amin ya Allah.
Gaskiya ne.
Na'am.
Masha Allah, wallahi abin da babban bako ya faɗa, Allah na gaya maka, ba ƙaramin karatu ba ne ko ba ƙaramin jihadi ba ne. Domin gaskiya ne, mu ɓangaren mu kan gaskiya mun rasa yadda kishin yankin mu ma kwata-kwata mun rasa daga wajen shugabannin mu. Wallahi ni dai ka ga maganar da nake magana da kai, ni ta da nake a Lagos nake, a yanzu haka a cikin Lagos nake. Ina da shekara kusan 40 a cikin Lagos. Wallahi ko ɗan da aka haifa a Lagos bai fi ni sanin Lagos ba. Allah na gaya maka. To wallahi tallahi ba mu da haɗin kai, ba mu da son junanmu. Mu daga manyan mu wannan abu ya taso. Bari in gaya maka abin da ma yake faruwa yanzu a Lagos, saboda tsabar son ƴan uwansu da son kansu da kuma goyon bayan ƴaƴansu. Wallahi yanzu ƴaƴansu ma sun daina yin aiki. Sai dai ƴan cirani muna yin aiki suna bin mu, suna kwata a hannun mu kuma dole dole. Na rantse maka da Allah, Abdul.
Ta hanyar kakaba muku haraji ko kuma ƙwace kenan.
Wallahi ba haraji ba ne, saboda ai wanda zai baka haraji zai baka tiket ko? To yanzu ƴaƴansu suna kan kowane titi, kowane titi, kororo, duk inda ka bi in kana sai da abu ko da in ka riƙe a talle a hannunka ne, Allah ya sai ka samu yaran da za su tsare ka, sai ka ba su, in baka ba su ba su ma kula kai ko ba wanda zai yi maka hakkin.
Yanzu haka wannan abu yake faruwa a jihar Lagos.
Wallahi tallahi, kai da kake can, wata rana ka tambayi yan kasuwan mu masu zuwa, ku yi ku nemi wani ɗan kasuwan mu wanda yake zuwa Lagos ya kuma ko transporter masu zuwa da mota. Kai in ka zo da babban mota mai ɗaukar ka, ba za ka ba ka isa ka shiga cikin garin Lagos ba sai ki escort ɗin soja ko ɗan sanda wanda zai tafi da kai. In ba ka ba, wallahi tallahi sai akwai inda za a yi ma duka, a yi maka ɓanna a gaban mutane, a gaban jami'an tsaro, ba wanda ya isa magana. Allah na gaya maka. Kuma yanzu maganar da nake maka, ɗan arewa in ka ji ya ce maka yana da yanci a kudancin Najeriya ko, to yana da kuɗi ko kuma mai aiki da mai sa uniform. Amma in dai ɗan cirani ne a kudancin Najeriya da kudu maso gabas da kudu maso inda nake da magana da kai, wallahi tallahi mun zama kamar mu foreigner ne. Kuma a idon su haka mu suna kallon mu foreigner ne. Allah na gaya maka.
To Ubangijin Allah ya sauke.
Nasu yayi wannan, yayi banna, ya cuci ɗan arewa, wallahi in ka kai kara ko babu wani daga cikin manyan su wanda za su goyi baya ka balle su kwatan maka hakinka. Duk wanda ya zo ganin laifin ka zai a matsayin kawai kawai kai baka da yanci a wannan yanki. Amma mu namu a zo a muna wulakancin, ba wanda zai zo ya bi mu hakkin mu. Mu zo mu ce za mu ɗauki fansa, zo ya daddanne mu, ce mana ya ce kar mu yi wannan abu, kar mu yi, kuma ba za su iya zuwa su a kai. Abdul Fatah, kai dan Allah ku nemi wata rana sai ka nemi ya sai ɗan kasuwa ko kuma transporter, direbobi masu zuwa Lagos, ku yi hira da su, su gaya muku.
Ba damuwa, ni ma ma'abocin zuwa Lagos ne, zan yi wannan abun da kaina insha Allah rabi, zan zagaya in gane ma ido na insha Allah.
To Allah ya kawo ka, kuma ni inda za ka neme ni, ni ɗan gari ne sosai, na san gari. Ni wallahi zan kai ka duk inda za ka gani da idon ka abin da Allah zai nuna maka.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
A tashi lafiya, na gode babban bako, fa Allah ya mai
Madalla.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To a wannan haka yake, masu kallo, za mu ɗauki kira guda ɗaya saboda akwai muhimman batutuwa da baƙonmu ya kamata ya yi ta'aliki a kansu, musamman kiraye-kirayen ku. Ni na san kuma wannan kira daga Lagos zai zama ɗaya daga cikin abin da baƙonmu zai yi nazari, zai yi mana wato ta'aliki a kai. A ranka daɗe, ka dai ji kiraye daga sassan Najeriya daban-daban da ma sakonnin da bamu da ma lokaci za mu iya karanto su. Amma ban san wani taliki za ka yi akan waɗannan kiraye-kiraye ba.
To da farko zan yi magana game da magana da ita Hajiya daga Katsina ta yi magana a kai.
Salamatu daga jihar Katsina.
Shi dai kam magana ce ta faɗa ta gaskiya. Wato idan har ba mu samu shugabanni da za su iya tsayawa su kiyaye haƙƙin da Allah ya ɗora musu ba, babu wanda ya zo ya kamo su ya tirsasa su ce sai sun je sun zama 'yan majalisu. Sun san meye haƙƙin ɗan majalisa. Suka zo suka ce suna so a zaɓe su, a ba su amana su je su riƙe, kuma suka je suka yi watsi da al'umma tasu. Wannan kuskure ne.
Muna kira gare su, dare bai musu ba, za su iya gyara waɗannan abubuwan, su tsaya su mutunta mutanen su. Magana zancen su dinga cewar wai su a ce wai za a fitina a ƙasa, to ai wannan abin da suke bari shi zai janyo fitina. Shi duk inda ka ga tashin hankali, to zalunci ne a ƙarƙashi. Zalunci aka fara yi, to zalunci shi ke haifar da duk wani fitina ko tashin hankali. To idan ka zo ka hana ai zalunci, to sai a samu daidaito, sai a samu zaman lafiya. So da haka yanzu idan da aka kawo kasafin kuɗi suka ga an yi kuskure ba daidai ba, ba ma sai sun gaya mana mu 'yan ƙasa. Kai tsaye za su tashi zuwa majalisa, sai shugaban majalisa, wannan abu a ji a ga shugaban ƙasa akwai kuskure a ciki, a koma a gyara shi.
Kawai.
In ba za a gyara shi ba, mu za mu yi amfani da damar mu ta majalisa mu gyara shi, domin ga abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗa game da rabon tattalin arzikin ƙasa da ayyuka na ƙasa, ga abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya faɗa. So da haka mu za mu yi amfani da shi da kuma damar da kundin tsarin mulkin ya bamu na mu gyara kasafin kuɗi, za mu gyara shikenan, baki alaikum, ba wani tashin hankali a ciki. So da haka kiran mu gare su, su san, su tuna, su san cewar haƙƙin al'ummar su suka je su kare a gurin nan, to su tsaya akan abin da ya shafi al'ummar su. Sannan biyu, zan magana game da wanda ya magana daga Lagos. Wannan abin da ya faɗa, wallahi ba ƙarya ya faɗa ba, gaskiya ce. Duk wanda yake ƙasar na san daga shekara 20 zuwa yanzu yanda ake wa mutanen arewa a kudancin Najeriya, kare ba zai ci ba. Kuma wannan magana transporters da ya faɗa gaskiya ne, don ni muna zama meeting da ni da ƙungiyar
Direbobi.
Amalgamated wane ne Traders Union na masu kai kayan abinci, har kotu sun je, kotu ta ba da doka, ta yi hukunci kan cewar ba su da ba wanda ya isa ya tara wani mutum ya karɓi haraji hannunsa. A guri biyu za ka karɓa da haraji, inda ka ɗauki kaya da inda za ka sauke kaya. Akwai judgment na kotu a kan wannan, amma an ƙi complying har yanzu. Ni na san wannan abin da suke. Kana tafiya za a sa yara su tare ka su ce sai ka bayar, ko ba yadda za ka yi. Bari in faɗa maka, jiyan nan akwai kayana da aka min daga Lagos aka kasa Kano. Abin da aka yi a tsada da direban da zai kawo kayan naira 330,000. Sai aka turo aka ce ya ce wai sai an bashi wai 340,000 da ko bakwai. Na ce to me ƙara 17,000? Wai sai ce wai yan hanya da suke tare yana ba su 1000, 2000, wani na ni. Jiya jiya nake gaya maka.
Subhanallah.
So da haka gaskiya ne wannan abun. Gashi an je an shigar da ƙara a kotu, gwamnatin tarayya ta yarda, an kai wa IG takardar kan cewar ai compliant, ai enforcement na compliance, cewar a daina tara duk wanda ya ɗauki wani kaya. A iya inda zai biya haraji shine inda ya ɗauki kaya aka yi masa lodi, sannan inda ya je zai sauke kaya a lodi, inda ya je sauke lodi ya biya haraji. Haka dokar haka aka tsara abin, amma har yanzu ba a complying. Wannan gaskiya ne. Kuma na sha faɗa maka dai, ka ga yanzu abin da na faɗan ne yake concurring da ni, cewar saboda kawai an raina mu, saboda ba mu da wanda zai iya tsaya mana yi magana a madadin mu. Amma in baka manta ba, ai da ba haka abin yake ba. Lokacin da soja suna mulki, ai ba a yi mutanen arewa wannan cin kashin da wulakancin, ba a yi musu. Amma yanzu kaga da ake kallon ma demokradiyya ce, mutane sa da yanci, yanzu ne ake wannan abubuwan da ake nan. So za ka fatan mu Allah Ubangiji ya sa shugabannin da muke zaɓa su juya su kalli haƙƙinmu, su tsaya su dinga tsayawa kan haƙoƙinmu, suna kare haƙoƙin dukiyanmu, rawukanmu da mutuncinmu. Shine fatanmu.
To daga ƙarshe, menene kiranka ga 'yan Najeriya, musamman ma 'yan arewaci da aka bar su a baya wajen abubuwa da yawan gaske?
To a kira na ga mutanen arewacin Najeriya shine mu ma sai mun canja halinmu. Dole mu sake duba tsari na yadda muke zaɓar shugabanni ɗin nan. Dole mu canja tsarin da muke zaɓar shugabanni. Mu daina yadda ana ruɗanmu da maganar jam'iyya. Mu tsaya mu dinga kallon cancanta da gogewa da kuma tarihin rayuwar mutum, mu zaɓe shi akan wannan. In ma ya je ya sauya daga abin da aka san shi da shi, to baka da haƙƙi a gurin Allah, domin ka yi adalci a wajen zaɓarsa. Ka dubi tarihin rayuwarsa, abin da ya a baya na kirki, kuma ka kalli gogewarsa, ka kalli cancantarsa, ka zaɓe shi, ya je ya canza, to da sauƙi. Amma ka zo ka san mutumin da ba shi da alaƙa da kai, bai yadda da ba abin da ya shafe shi da kai, ba abin da za ka ɗaga ka nuna ka ce ga wani abu da i saboda al'ummarsa ko kuya al'ummarsa, ka zo ka ba shi amana, kuma ka koma gida ka zauna kana kallonsa. Yanzu wannan 'yan majalisun namu Da rana ɗaya za mu tashi kowace jiha su kira ɗan majalisa ɗaya su je su yi ƙuri'a su dawo da shi gida, za a ci gaba da wannan abin da ake Eh, a masa kiranye.
Su masa kiranye.
Yanzu yau da za mu zo akan wannan abin mu ce to shikenan, mu duba duk wani wanda yake da principal officer ne a majalisar, mu kirawo shi da gida, mu zaɓi sabo. Gobe wani ba zai je hakan ba. To amma sai mu kalli kamar wannan ai ɓata lokaci ne, ba za ka yi ba. Amma kuma gashi yana cutar da kai, yana cutar da rayuwar 'ya'yanka, zai cutar da rayuwar jikokinka ma.
Subhanallah.
Shine. Sannan kira na ƙarshe da zan yi ga su shugabanni, ina kira ga su ji tsoron Allah a cikin wannan amana da Allah ya ɗora musu. Shi kamar yadda shugaba Bola Tinubu ya wannan kalamai yau, to Ubangiji Allah ya bashi ikon gyara wanda yake cewa zai gyara. Allah ya bashi ikon gyarawa, kuma Allah ya azurta shi da waziran da za su taimaka masa ya gyara abubuwan da suka lalace din. Allah ya sa tattalin arzikin mu ya dawo, rayuwa ta sauƙi, mu samu tsaro da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu.
Amin ya hayyu ya qayyum. To muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka duka a nan za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdulfatah Hassan na jagoranci shirin na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Dr. Nastura Ashiru Sharif, wanda yake dan gwagwarmaya ne kuma wato uba, wato kuma jagora, shugaba na gari abin koyi, sai kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Umar Mamir Gombe, nake mana fatan mu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Amin.